Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na biyu. Duk wani yunƙuri da zan yi a yanzu don ganin na datse alaƙar da ke tsakaninsu za a yi min wata fassara ne. Ni kuma akwai dalilin da yasa bana son tarayyar su. Ban dai taɓa gani da idona ba kuma bai taɓa yi min ba. Amma a unguwa ana raɗe raɗin yaron yana ɗauke-ɗauke. Idan kai wa sarere da abinka sai ya ɗauka. Wasu lokutan ma yakan yi wa uwarsa ta kulle shi a ɗaki ta yi ta duka. Ina jin tsoron yau da gobe mu'amalarsa ta canza min yaro. Don da Kamalu ko nawa zan ajiye a gabansa ba zai ɗauka ba. Yana buɗe jakata ya ɗauki kuɗi idan ina bacci, ya dawo da canjin ya ajiye min. Idan na duba kuɗina na gansu cif a yadda suke. Wannan dalilin yasa nake fargaba abotarsu. Da yake idan na ɗauki albashi, abinci nake saya da ɗan yawa. Dan sai na auno shinkafa kwano 5, na siyo ƙaramin buhun taliya, na auno garin tuwo da su man gyaɗa da manja da haɗin magi. Da har buhun gawayi nake jinginewa, yau da gobe ta sa na daina. Saboda idan na sa ƙafa na fita aiki sai na dawo na ga an kwashe mini gawayin. Ba damar kuma na tambaya sai su ce na ƙala musu sata. Sai na daina siyan buhun nake aika gidan mai ra'a siyo min. Da na gama abinci na zuba a Ashiru tunda shine ƙarami a ɗakin su. Ita kuma umman Hadiza ba ta da ƙananan yara. Duk sun girma tunda ita ce uwar gida. Amma dai duk da haka ina zuba mata ita ma. To sai wajen 2:30 babanmu ya aiko musu da kuɗin abinci, sannan kowace ta fara fafutuka abin da za ta girka. Har zuwa lokacin Kamalu da Saminu kuma ba su dawo ba. Raina ya ɓaci ainin domin lokacin makaranta allo ya kusa. Ni kuma a rayuwata na tsani wasa da karatu, ganin kamar shine gatan da za ka yi wa yaro. Bayan haka kuma ni ma a yanzu karatun ne ke riƙe da ni bayan ɗinkin da nake yi. Uku saura suka shigo gidan a firgice, ƙafafuwansu dukun-dukun da hannuwansu. Saminu ya ɗakinsa da kuɗi a hannunsa, shi kuma gani na a bakin rijiya ina jan ruwa ya tsaya. Na kalle shi sama da ƙasa kafin na ce daga ina kuke? Ya yi shiru bai bani amsa ba. Saminu ya fito yana cewa kai Kamalu ungo kuɗinka. Ya karɓa da sauri yana faɗin to ya naga ka bani 350. Bayan gaba ɗaya abin da aka saya kayan 1,700 ne. Eh, umma mu ce ta ce mu bata aron kuɗin. Zan cika maka sauran tunda ta ce gobe za ta bayar. Cikin takaici na ce Saminu yawon tsince-tsince a bola kuke yi ko? Eh, ai ni na kwana biyu ina yi. Shine Kamalu shi ma ya ce zai dinga bi na. Idan mun samu ƙarafuna sai mu kai kangon Adahama ya saya. Hankalinsa a kwance ya bani amsa. Na girgiza kaina ban sake cewa komai ba. Na ɗauki butocina da na cika da ruwa na wuce ɗaki na basa a wurin. Kamalu yana cewa ba zai karɓi 350 ba. Ban iya jurewa ba, haka na raina idan ya ɓaci ban iya duka ba. Sau tari akan faɗa mini duka ba zai tarbiyyantar ba. Cikin wayo da dabara da ja a jiki ake ladabtar da zuciyar yaro. Hakan ya sa na rage dukansa. Nake masa nasiha da kuma kawo masa misalai da hadisai. Amma a yau raina ya ɓaci sosai. Na gaza haƙuri sai da na bari ya sakankance tukunna na rufe ɗakina na kama shi da duka. A lokacin Baba Sula ya shigo gidan. Ƙanin babanmu ne. Ya zo ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin yana cewa Amina, an faɗa miki ki daina dukansa kin ƙi ji ko? Wato saboda ba matan gidan nan ne suka haife ki ba shi yasa babu wanda zai faɗa miki ki ji ko? Dama tuntuni ina jin labarin abin da kike yi. Kina yawo da mu a duniya kina cewa babu wanda yake taimaka miki ke da marayunki. To bari ki ji. Waɗannan yaran dole ne ki mai da su wajen kakarsu tunda tana raye. Ba za su lalace a hannunmu ba a zo a yi kuka da mu. Wannan yaron Kamalu ta ƙadari ne. Wa ya san abin da zai zama a nan gaba tunda kowa baya furta alkhairi a kansa. Na buɗe ɗakin na fito ina kuka sosai na ce haba Baba Sule, wannan wace irin magana ce? Idan ba ku taimaka mini wurin kula da yaran nan ba ai ba za ku dinga furta munanan kalamai a kansu ba. Wallahi ko kai ka ji abin da suka aikata sai ka musu hukunci. A gaskiya maganganun da kake faɗa akan yaro na Kamalu sun yi tsauri da yawa. Sai ya harzuka yana cewa rashin kunya zaki mini don ubanki? Ni zaki nuna ban san abin da nake yi ba? An faɗa ɗin, Kamalu ta kadiri ne baya ji. Ko zaki musanta min ne? Yaron da kullum cikin ɗauko miki magana yake? Kaf zuri'an mu babu fitinanne, a can dangin ubansa ya samu wannan bakin halin. Akan ya je yana ɗauko abin mutane a gara ya ɗauki buhu ya tafi jari bola. Ai sana'a ce. Yara nawa ne suke yi? Ko za ki gaya min naki yaron ya fi na kowa ne? Akan haka kika zage ƙarfi a kansa kina dukansa. Murja ta yi min bayanin komai. To wallahi idan biki wasa ba da kaina zan ɗauke su nan mai da su can wurin kakarsu, su je can su ƙarata. Cikin kuka mai cire na ce to Baba Sule duk ma me ya kawo wannan maganganun ne?
Wahalar nan wai waye yake min ita ne? Yaran nan fa kwanciya ne kawai suke yi su tashi a cikin gidan nan. Duk ɗawainiyar su ne ce. Na ɗauka ai sai ana wahala da mutum tukunna za a nuna gazawa a kansa. A tsaye nake a kansu, ba zan iya bari su yi wannan sana'a ba gaskiya. Allah ma sai ya tuhume ni, tunda ya taimaka mini da yadda zan yi. Ban yi tsammani ba na ji ya tsinka min mari a fusace yana faɗin, za ki nuna min ba ni na haife ki ba kenan? Tunda har zan iya faɗin magana ki maida min raddi? Don ubanki ne ba ƙanin babanki ba ne? Ina ce ni ne na bada aurenki ga uban yaran. Wato ki har abada bakinki ba zai mutu ba ko? Umman su Samun ta ce, ni abin ne ya bani mamaki Sule. Ashe duk zaman da muke a gidan nan Amina tana mana kallon sakarkaru waɗanda ba su iya tarbiyya ba? Wato yanzu na gane nufin ki kina son ki janye yaronki. A ganin ki kamar ana so a lalata shi ne ko? Ba haka nake nufi ba. Ni dai na ce ban yadda yaro na ya jari bola ba, karatu nake so ya yi. Baba Sule ya ce, to ke ma don ubanki gidan zaki bari, aure zaki. Ai ba a ce don ubansu ya mutu ki sara yadda ƙuruciyarki ba. Tun wuri ki fito da miji ki aure. Ban ce masa komai ba na bar wurin. Zuciyata a cunkushe da tunanin fargaban mummunan ƙalubalen da yake fuskanto ni. Wannan ya wuce da kwana 2 wani abu bai sake faruwa ba. Kamalu ya ji faɗa da dukan da na yi masa. Ya rage wasu abubuwan musamman da ya ga Baba Sule ya mare ni. Sai ya dinga kuka a lokacin yana bani haƙuri da alƙawarin ba zai sake ba. Ranar Juma'a da wuri suka yi wanka suka shirya tsaf cikin kaya iri ɗaya, hula da takalmi ma duk iri ɗaya. Yusi ya kalle ni a sanye ya ce, Mama, me yasa ba za ki je ba? Don Allah ki shirya mu tafi tare. Na ce, Yusi ba na jin daɗi. Zan bari zuwa wani satin idan muna raye sai mu je tare. Idan kun je ku gaishe mini da gogo da kyau. Na kalli Kamalu da ke tsaye a jikin bango sai wani ɓata rai yake. Na ce, kai na gane abin da yasa duk lokacin da zaka je gidan gogo kake jin haushi, saboda tana yi maka faɗa ko? Ya yi shiru bai ce mini komai ba. Na girgiza kaina tare da fita, ka ɗauko leda can, shinkafa ce rabin kwano da taliya guda 3 a ciki, ka kai mata. Ungo wannan 2000 ce sai ka bata. Ya karɓa ya sa a aljihu, ya kama hanyar fita yana faɗin, dalla malami taho mu tafi. Da sauri na ce, wallahi tallahi ka ci zalinsa a hanya sai ranka ya ɓaci. Muddin ka taɓa min yaro ka san karanmu da kai. Ya zumbura baki ya fita. Na kalli Yusi da yake ta walwala. Duk ranar da za su je wurin kakar tasu yana kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi. Sai na ji ƙwalla ta ciko min ido. Yanayin sanyi da ɗabi'arsa sak irin ta mahaifinsa. Mutum ne mai walwala da sanyin hali. Ba ka taɓa ganin fushinsa. Yusi kamar ya Aminu ya kaki ya tofar kamar su ɗaya. Kamalu kuma wasu suna cewa da ni yake kama. Na ɗauki ₦50 a jakata na saka masa aljihu ina faɗin, idan ka ga wani abu a hanya ka siya. Ka yi kyau sosai ɗan saurayina. Sai ya fashe da dariya na cewa, mama ki saya mini gilashi. Sannan biki fesa min turare ba. Da sauri na buɗe yar sif ɗina na ɗauko turare ina faɗin, kash, an yi suya an manta da albasa. Yaro na ɗan gayu ne. Na fesa masa turare ko ina a jikinsa, na ce ku gaishe mini da ita da kyau. Ya sa takalminsa yana cewa, to zan faɗa mata mama, zan ce sai wani satin zaki zo. Ya kama hanya fita da sauri. Na janye idona, a sanyaye na zame na kwanta, kawai sai na ji wasu hawaye masu ɗumi suna silmiyowa suna bin kumatuna. Ban yi yunƙurin gogewa ba, don da ni kaɗai ce a ɗakin. Kukan kuma shi zan yi na samu sassaucin cunkushewar zuciyata. Abu biyu ne suke taran min. Duk lokacin da zan yi al'ada nakan kasance cikin ƙunci da ɓacin rai. Sai kuma matsaltsalin da nake fuskanta. Matsalar Kamalu ita ce tafi damuna a halin yanzu. Ba ni da wanda zai taya ni a gidan. Duk wanda zai buɗe baki sai ya ce masa fitinanne. Na san illar baki, domin ana cewa har ya mafi maita. So nake ni da yara mu nisanta da gidan da unguwar gaba ɗaya domin mu canza wata rayuwar. Amma yin hakan ma ƙalubale ne mai zaman kansa. Na ƙudindine a cikin mayafi na ci gaba da kukana na ƙoshi. Cikin zuciyata na dinga Nana ta addu'a, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ina ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har Allah ya sassauta mini kuncin da nake ji a raina. Na tashi na juye ruwan wankan da na ɗora. A gurguje na yi wanka na shirya jikina tsaf. Lokacin na ɗan ji sassaucin ciwon maran da ya matsanta min kasancewar abin ya fara zuba. Na shirya na fito, suna cikin ɗaki. Na kulle ƙofata sannan na tsaya kowace daga bakin ƙofar ta na mata sallama. Har na kai bakin ƙofar fita umman su Hadiza ta kira ni. Na shiga na same ta tana ɗaura da kakken yajin da take sayarwa na daddawa da na barkono. Ta ce, ina ta zuci zucin yi miki magana, gashi kuma kin shirya zaki fita. Ina zaki je ne? Na ga an yi hutun makaranta, ko kayan ɗinkin zaki siyo? Na ce a'a, ba kasuwa zan je ba, gidan Sahura zan je. Sai ta ce ayyo, to dama babanku ne ce na faɗa miki wai zaki baƙo yau. Alhaji Muntari ne ya ce yana son ki da aure.
Cikin faɗuwar gaba da tsananin tashin hankali na cewa ne kuma Alhaji Muntaru, Umma? Sai kuma aka ce masa ni aure zan yi? Ko ni kaɗai ce bazawara? Ta zuba mani ido na minti 2 kafin ta ce, matsalar ki kenan Amina. Rashin tauna magana. Ni sa'a ki ce da zaki bani amsa cikin gatsali? Na sassauta fuskata na ce, Umma, zancen ne ai na ji shi kamar sauka a radu wallahi. Ki yi haƙuri dan Allah. Ta ce, to Alhaji Muntaru uban gidan babanki Sula shine ya nuna masa hotonki. Shi kuma ya ce ya ji ya gani. To ba za ta yiwu ba gaskiya Umma, ni ba aure zan yi ba. Tarbiyyar yara na ce a gabana yanzu. Kuma ko zan yi aure ni zan duba mijin da zan aura wanda ya cancanta. Babu ruwana da dukiyarsa. Nagarta nake nema kamar da Yaya Aminu. Insha Allahu kuma zan samu. Ta ce, to ni dai na isar da saƙo na Amina. Amma ki nazari sosai akan magana kafin ki yanke hukunci. Na yunƙura na tashi ina cewa to zan yi insha Allah Umma, sai na dawo. Ta ce ki gaishe da Sahurar da yaranta. Na kama hanya na fita ba tare da na sake cewa komai ba, tsabar tashi hankalin da nake ciki. Cikin zulumi da tunani mai zurfi na isa gidan Sahura. Na same ta tana shirin fita. Gani na a hargitse ya ɗaga mata hankali. Na nemi wuri na zauna sai kawai na rushe da kuka. Ta kiɗime ainin ta rirriƙe tana faɗin, sis menene? Dan girman Allah ki shiru kar ki jawa kanki larura. Ba fa ke kaɗai ba ce. Kuna nan da yawa iyayen marayu. Kuma ki gode wa Allah da ya baki sana'ar da zaki iya ɗawainiya da yaranki. Wallahi akwai waɗanda aka mutu aka bar musu marayun ba su da yadda za su yi. Wasu ma sai sun yi bara da roƙo suke samun abin da za su ci. Ni kaina da nake da mijin kullum cikin fafutuka nake. Kin san komai ba sai na faɗa miki ba. Abban siyasar ba shi da tartibiyar sana'a. Kasuwa yake shiga yana tare mutane, idan an yi katari sai ya kai su ga shagon da suke nema. Da haka fa yake samun abin da zai kawo gida. Ki yi haƙuri ki gode wa Allah, ki kuma ci gaba da yi wa mijinki addu'a Allah ya gafarta masa. Hannu na sa na goge hawayen da yake zuba, na ce na san Allah ya yi mini Sahura, ba zan butulce masa ba. Yana taimako na ta fannoni da yawa. Amma sis ina da damuwa sosai. Ba zan iya aure yanzu ba. Ba zan iya aure ba sai yarana sun yi ƙwari. Sis Baba Sula kwana 2 ya sa ni a gaba. Ga Kamalu yana nema ya fi ƙarfi na. Wace irin magana ce wannan Amina? Ki haifi ɗan a cikinki sannan ki ce yana nema ya fi ƙarfinki? Me yake yi? Kuma me Baba Sulan yake miki? Na ga dai ke kike hidima da kanki da yaranki. Na ɗauka ai baki da wani ƙalubale da mutanen gidanku. Na ja majina cikin jin ciwon abubuwan da suke faruwa, na fara bata labarin abin da ya wanzu kwanaki 2 da suka wuce. Ta ce ki yi haƙuri. Kar damuwa hakan ta janyo miki ciwo. Aure dai a yanzu sai kin yi ra'ayi sannan zaki, tunda dai ke ba yarinya ba ce. Bazawara ce, muddin zaki riƙe mutuncinki ki ci gaba da sana'arki domin ki kula da yaranki, to Ubangiji zai shige miki gaba. Ki yi ta addu'a dai. Sannan magana Kamalu kada ki dinga yi masa kuka, domin hakan zai sake jefa shi a cikin garari. Ki ta masa addu'a. Insha Allahu lamarin zai tsaya iyakacin ƙuruciyarsa. Kuma wallahi irinsu idan sun girma ba su yi hankali ba. Suna da biyayya iyaye, kowane yaro da irin ƙuruciyarsa. Zuciyata ta sassauto sakamakon irin rarrashi da tausasan kalamanta. Sahura ƙawata ce tun ta ƙuruciya, tare muka dinga faɗi tashi muna ‘yan mata. Daga gidansa na samu taimako sosai a harkar karatuna. Sai dai ta riga na aure, har sai da ta yi haihuwa ta biyu tukunna abban Siyusi ya fito da zumma aure na. Ta ce tun da kin zo na samu abokiyar tafiya, dama ba na son zuwa ni kaɗai wallahi. Duk da hakan ba wani abu ba ne, amma dai bibi ta fi daɗi. Na kalle ta cikin nazari, sai a lokacin ma na hangi Rama da ta yi. Yanayin ta ya nuna tana cikin damuwa. Na ce da ina za ki je ne? Ta sauke ajiyar zuciya a sanye, ta ce Hotoro zan je, sabon kamfanin Alhaji Tajo na leda, suna buƙatar ma'aikata. Mama Anisa maƙociyar nan tawa ce ta karɓar mun fom a wurin mijinta, kin san shi ma yana aiki a ƙarƙashinsa, amma dai yana da matsayi, ba ƙaramin ma'aikaci ba ne. To shi ne suke neman ma'aikata da na gaya abban siyasar ya amince. Yanzu na cike fom ɗin, zan je na kai, wataƙila ma a yi min interview. Idona a kanta ta ajiye magana. Na ce Sahura ba wai zan daƙile ki ba ne. Don Allah kada ki aiki a kamfanin nan. Ki ci gaba da neman aikin gwamnati. Ni ma zan ci gaba da nema miki har Allah ya sa a dace. Amma hankali na bai kwanta ba wallahi. Tun da abban Siyusi aiki a kamfanin mutumin nan aka zalunce shi nake tsoro. Kin san suna amfani da lafiya da kuzarin mutum ne. Duk wahalar da za ka yi musu da lafiyarka, daga ranar da Allah ya jarabce ka da ciwo ka kwanta, sai su ce wai ba su san wannan ba. Ƙarshe a rubuto maka takardar sallama kuma babu ko sisi. Amina, ni kaina akan dole zan yi wallahi. Na faɗa miki tun farko abban siyasar ne ya cuce ni. Farkon aurenmu na samu aikin rabon magani ƙauye-ƙauye, ya ce ba zan yi ba saboda mugunta.
Gashi kuma yanzu muna nema ido rufe dalilin hidimar gida da yara, tunda shi ba ƙarfi ne da shi ba. Wallahi idan lokacin biyan kuɗin makaranta ya hankali na yana tashi, Amina. Wasu lokutan ina ji ina gani za a koro mini yara daga makaranta. Kin ga kuwa idan ina aikin zan samu hanyar da zan rinka biya musu da wasu 'yan hidimomin ma babu fargaba. Na ce, to yanzu kina da tabbacin idan mun je ɗin za a ɗauke ki? Wulaƙanci nake gudu, Sahura. Shi yasa kika ji ina wannan magana wallahi. A'a, ai ina da hanya. Kai tsaye muna zuwa zan kira wayar mijin maman Anisa, tunda shi ya kawo min fom ɗin. Insha Allahu ba za a samu matsala ba. Na gyaɗa kaina tare da cewa daga nan Ja'in zuwa Hotoro nawa za ki kashe, Sahura? Kuma nawa ne kuɗin albashinki? Komai faɗan lissafi ne. Ta ce gaskiya ba zai haura 70,000 ba. Bayan haka kuma an ce wani lokacin yana yi wa ma'aikata alheri, har da su kayan abinci yana bayarwa. Na ce to ni dai tsawon shekara 2 da abin UC ya aiki a ƙarƙashinsa, bai taɓa gaya min ya samu wani abu ba bayan albashinsa. Kin ga fa ko da aka sallame shi ma ba a bashi ko kwabo ba. A sanye ta ce zan dai jaraba na gani Amina, idan na ga babu ci sai na ajiye. Dan Allah ki taya ni da addu'a, ki kuma ci gaba da nema mini wani aikin, ko da na koyarwa ne irin naki. Cikin kulawa na ce insha Allahu rabbi, zan taya ki da addu'a ƙawata, zan kuma ci gaba da miki fafutuka. Ubangiji Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Ban fita ba sai da yaran suka dawo daga cefane tukunna. To abin da ya gashi nan a hannu a hannu. Na ce yanzu Sahura shinkafa gwangwani biyu ce za ta ishe su har su uku? Ta gyara zaman hijabin wuyanta ta furta to ya zan yi Amina? Babansu da wuri ya fice, don ma kada in tambaye shi kuɗi ko sallama bai mun ba. Jiya dai da daddare na gaya masa zan fita. Wallahi 1,000 kenan ta rage min, shine na ba su suka yo cefanen nan. Kuɗin mota kuwa dama cewa ne zan karɓa a wurin maman Anisa. Idan na samu daga baya sai na bata. Na dubi Sira da ke juye shinkafa a faranti domin tsincewa, na ce tashi ki je ki auno kwano ɗaya, sai ki dafa muku yadda za ta ishe ku. Ki ƙaro man kuli da magi da wake. Na zuge jakata na ɗauko 5,000 na miƙa mata. Duk abin da babu ki siya a ciki. Sahura ta yi sakato tana kallo na. Na tashi ina faɗin wannan rayuwa Allah ya magance mana. Ta ce sis, anya kuwa ina laifin ki bata kuɗin rabin kwano? Na ce don Allah kada ki ɓata min rai Sahura. Yadda na faɗi magana cikin fushi ya sa ta yi shiru da bakinta. Ta juya kan yaran tana cewa Yusra ki rufe gidan idan mun fita. Duk wanda zai kwankwasa ƙofa kada ki buɗe, ki ce bana nan. Ta ce to ummi sai kun dawo. Ba mu wani jima a bakin titi ba muka samu abin hawa. Ya ce sai dai mu bashi 1,600, duk mutum ɗaya 800 kenan. Na ce Sahura shiga mu tafi, a hakan ma ya mana adalci. Tunda gaskiya tsakanin Hotoro da Ja'in akwai tazara mai tsayi. Wajen ɗaya saura muka isa, ya ajiye mu daidai bakin kamfanin. Duk da sabo ne, hakan bai hana masu sana'a daidaita sahu saninsa ba, idan an yi duba da shuran mamallakinsa. Masu tsaron wurin ba su bari mun shiga kai tsaye ba sai da ta yi musu bayani. Ta fito da takardun ta nuna musu, tukunna suka bari muka shiga. Wurin ya yi sosai, an ƙawata shi ga ko'ina a tsaftace. Ma'aikata na ta shawagi tare da tashin sautin inji. Sai da bidibi take tana zara ido. Na ce to Sahura ina za mu nufa ne yanzu? A rikice ta ce bara na kira abin Anisa a waya. Na yi shiru ina kallonta. Ta ɗauko wayarta ta kira shi har sau biyu bai ɗaga ba. Jiki a sanye ta ce kin ga bai ɗaga ba. Na ce na ji, wataƙila yana wani uzurin ne. Kin ga yanzu lokacin shiga masallaci ne. Mu bari an jima kaɗan sai ki sake kiransa. Muka je muka samu wani wuri muka zauna muna tattaunawa. Wani ma'aikaci da yunifom a jikinsa irin na tsaro ya zo ya tsaya a kan mu fuska a ɗaure ya ce me kuke yi a nan? Da sauri ta ce fom ɗin da aka bani ne na cike shi ne na kawo. Ina neman Suleiman Shu'aibu Ja'in. Ya yi jim na 'yan mintuna 2 kafin ya ce ba a nan yake dindindin ba, amma yana iya zuwa kowane lokaci. Ku tashi ku shiga cikin nan, akwai waɗansu a ciki irin ku. Yadda ya faɗi magana cikin izgili shi ne ya ɓata min rai. Na ce ranka ya daɗe, Ubangiji shi ya karrama ɗan Adam, ya kuma fifita shi akan kowace halitta. Kaga kuwa wani mahaluki bai sai ya ƙasƙantar da shi ba. Ba mu zo wurin nan a matsayin wulaƙantattu ba, face neman dogaro da kai. Ya jim yana kallo na kafin ya furta kada ki min rashin kunya, ko kin ji na faɗi mummunan magana akan ku ne? Na ce baka faɗa ba yallaɓai. Sahura ta riƙe hannuna muka tashi, ya ja tsaki tare da nuna mana inda za mu shiga da hannu. Muka kama hanya muna tafiya raina da a ɓace. Ba na son raini ko kaɗan, kuma dai ɗabi'a ta ce rashin yin shiru idan an taɓo ni. Shi yasa wasu suke min kallon mara kunya, tunda gaskiya ba na iya bari. Do girman ka nemi ka taka ni, nakan nuna ban yadda ba. Dalilin da yasa kenan matan gidanmu suka tsane ni tun ƙuruciyata. Ba wai ina yi musu fitsara ba ne, Kawai dai bana yarda da son zuciya. Mun zo fita, manajan gurin zai fito, a gurguje muka gaisa da alama masallaci zai je, ya ce mu shiga mu jira shi. Mata huɗu muka samu a zaune akan kujera, uku duk da ƙwarinsu, ɗayar kuma dattijuwa ce sosai, shekarun girma sun cin mata. Muka gaisa kafin muka nemi wuri muka zauna. Wurin tsaf da sanyin AC, ga TV plasma nan ƙatuwa a bango tana aiki. Wajajen 2:30 wani ma'aikaci ya shigo ya dube mu kafin ya ce ga yallaɓai nan zai shigo. Bai jira wata magana ba ya fice da gaggawa. Dattijuwan nan faɗi take alhamdulillah. Bakinta ya gaza rufuwa. Sahura ta kalle ni ita ma da farin ciki a tare da ita, ta ce lalle mun shigo da ƙafar dama ƙawata. Na yi shiru ban ce komai ba, kawai dai na zuba hanya idanu. Yana mamakin yadda gaba ɗayansu suka ruɗe. To fa, yau ga Amina ga mai kamfani. Anya da ƙafar dama ko kuka shigo Sahura? Kada Amina ta wargaza muku komai, don yadda ta ƙullaci mutumin nan akan marigayin mijinta, ba na zaton za ta yi ido da ido da shi a wanye ƙalau. To kuma dai menene, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.